من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci da kuma wannan rana mai albarka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani takaitaccen sako ne wanda nake so zan yi shi zuwa ga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine ɓangaren da ya shafi wato 'yan uwanmu musulmai mazauna ƙasar Nijar, makwabtanmu masu albarka. Wannan sako zai tafi kai tsaye zuwa gare su. Ɓangare na biyu kuma zuwa ga wani bawan Allah a nan garin Bauchi, a Dr. Jaki na kan dutse, wanda nasiha za mu yi mai cewan akan abin da ya shafi wato nuna ƙabilanci da ɗa'ifiyanci da nuna wariya da nuna cewan nafi wani, ya fahimci wannan abin ba a cikin addinin Musulunci yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koyar da haka ba. In yana yin addini da nuna ɗa'ifiyanci da nuna ɓangaranci, ya sani kansa yake wakilta, ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba Alƙur'ani ba. Alhamdulillahi jama'a, kwanan nan kusan kowa ya ga abin da yake faruwa a social media, wanda a dangane da batun abin da yake faruwa tsakaninmu da 'yan Izala Taimiyawa, Wahabiyawa. Wannan abu da yake faruwa shine dangane da karatu da ake yi akan abin da ya shafi Ibnu Taimiya, cewan Ibnu Taimiya shi ya koyar musu da aƙidar mai da Allah jiki, aƙidar mai da Allah gunki, aƙidar mai da Allah mutum, ya zamana suna bautawa Allah tabaraka wa ta'ala da sifofi irin na mutane. Wanda wannan abin, ga duk wanda ya bibiyi karatun nan namu ya san babu sharri, babu kage. Abinda muka faɗa ɗin nan haka yake. Ba mu yi musu sharri ba, ba mu yi musu ragi ba a littattafansu ko mun ƙara musu wani abu. Wallahi tallahi, wannan aƙidar Wahabiyawa ne, aƙidar Wahabiyawa ne. Kowa ya sani yanda suka ɗauki Allah, suke mai da Allah mai hannu, mai kafafu, mai ido, mai kaza duka. Kuma wannan an yi sai su ce su ba su mai da Allah mutum ba. Ba ku mai da Allah mutum ba, amma yana da hannu biyu, yana da kafafu biyu, yana da ido biyu, yana rugawa a guje, yana sakowa fu daga sama. Duka wannan ba ku mai da Allah jiki ba. To waɗannan abubuwa shine ya ɗaga wa Izala hankali, wanda kuma babu kage, kamar yadda kuka sani, daga cikin littafin su muke ɗaukowa mu fito mu yi wannan bayani. To wannan bayani ya dame su, a manyan su da yaran su suna ta ihu tsi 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 kamar 'ya'yan shirwa. Jama'an mu suka ga to me zai hana malaman nan da kuke fitowa kuke cewa ku malamai ne, kuke hawa kan mimbari kuna tankawa, in an yi karatun ba kwa iya fitowa ku warware, amma sai ku ja gefe akan mimbari, wani ya fito, "Allah ya tsine wa wane." Allah tsinuwarka da me? Na me da na fito na bayyana ba littafin ka ne zaka tsine mun ba? Tsine mun zaka yi ba. Me ya kamata ka yi? Na farko, ko ka fito da wajen da nace akwai ka ce babu, ko abin da na karanta ka ce ƙarya ne, sharri ne. To wannan in kai haka, a nan kan za a ce to za a iya waiganka. Ko kuma mas'ala ta uku wacce tafi sauƙi shine malaman nan ku fito a zo a zauna a yi zaman muƙabala. An samu ɗaya daga cikinsu wanda ya jarumta daga ƙasan Ghana, wanda har ya kai matsayin mufti, suke kiransa mufti mai bada fatawa. Wannan bawan Allah ya zo ya ce za a yi zaman muƙabala, amma daga ƙarshe me ya hana shi, me ya hana shi? Ya yi gudun fanfalaki, har yanzu bai zo zaman wannan muƙabalar ba. To a nan garin namu na Bauchi muna da wani dolo kidahumi, wanda in ka kalli sifansa kawai, sifansa kawai yana auna maka waye shi. Kamanninsa kawai in ka kalle shi, malam, ba kyan gani in ka kalle shi, dolo kawai. Wani jiya yake faɗa, yace bai taɓa jin ya ja aya bai bata ba, bai taɓa jin ya ja hadisin manzo Allah bai bata ba, bai taɓa jin ya ja larabci bai bata ba. In dai zai buɗe baki yayi magana, barna za ta yi shiru ne lokacin da bai buɗe baki ba, amma yana buɗe baki sai ka ji barna a cikin bakinsa. To wannan jaki na kan dutse ya tashi, aka samu wani masoyi daga cikin yan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi, daga ƙasan makwabciyarmu ƙasa Nijar, ya fito ya ce idan shi wannan jakin kan dutsen zai yadda ya zauna muƙabalan nan tare da mu, to zai ba shi saifa miliyan 2, zai ba shi saifa miliyan 2. Daga farko, kamar yadda ka sani, sun yi ta faɗa cewa za su yi kaza, amma mu muna so in za a yi addini a yi shi dan Allah, ba dan kuɗi ba. Addinin nan da Allah tabaraka wata'ala ya yi min ni'ima ya bani shi a mazaunin Musulunci, ba sayansa ne daga wajen Ubangiji ba tabaraka wata'ala. Baka da abin da zaka saya. Allah ya yi maka wannan ni'iman, ya baka wannan addinin ba tare da wayanka ba, ba dabaranka ba. Dan ga wasu nan ba su sallah, ba su azumin, ba su ma yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba. Kuma Allah tabaraka wata'ala yana nan ya yadda mazaunin bayinsa ne, amma masu sabo. Amma kai Allah ya zaɓe ka ya baka addinin nan na Musulunci, to dan me komai zaka yi sai ka ce sai an biya ka kuɗi ko zaka bada kuɗi za a yi kaza? Wannan ya zama akwai waɗansu irin abubuwa da suka shigo ciki. To amma sabo da su Izalan da suka dinga yi, za mu bada kuɗi, za mu bada kuɗi, sai aka samu wani masoyi daga cikin 'yan uwa, sai ya fito ya ce shi Dr. Jaki na kan dutse in ya yadda zai zauna zaman muƙabalan nan tare da Abul Fathi, to ga sefa miliyan 2 ya yadda ya bashi. Me a ciki? Kai ma ka faɗa, an zo an gaya maka. To me ya jawo daga kawai ɗan Nijar ya ce zai baka sefa miliyan 2, me ya jawo ka tsallake daga kansa ka koma kan ƙasansa, ka koma ka zagi Nijar, ka ci mutuncin Nijar, ka ci mutuncin mutanen Nijar, ka nuna su talakawa ne, su kaza, su kaza, su kaza ne? Wanda nan bidiyon zan muku wani bayani yanda mutane suke ɗaukar Nijar ba haka take ba, wallahi ba haka bane, ƙwarai da gaske ba haka bane. Wanda bai san su bane, bai san su waye su ba, sai yake ɗauka kamar suna cikin wani kunci na rayuwa da sauransu da me, amma sam sam ba haka bane. In kana Najeriya ma kana wannan tunanin, ka ajiye tunanin ka gefe, ba haka bane. To shi wannan Dr. Jaki, an ce za a baka sefa miliyan 2, kai ma ka fito ka ce zaka bada kuɗi, an fito an ce za a baka. In kana jin haushin an fito an ce kai zaman muƙabala, sai ka tsaya akan wanda ya nemi wannan abin, amma ba ka dira wa ƙasar Nijar, ka dira wa mutanen ƙasar Nijar ba. Sannan kuma a mazauninka na malami, a nan ne nake son zan yi wannan nasihar, ka ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abin da ya zo bayan kawar da shirka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawar da ƙungiya da ƙungiyanci da ɗa'ifa da ɗa'ifanci da ƙasa da ƙasanci. Manzon Allah ya zo ya kori wannan abin. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa aka samu Sayyidina Bilal, wanda shine mu'azzin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallar manzon Allah. Gashi bakin fata ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yanda Larabawa ba su yi ba akan ya cire Bilal ya sa Balarabe. Alam yajid Muhammadun ghaira hadal ghurab al aswad mu'azzinan? Yanzu manzon Allah bai samu wanda zai sa ma ladan ba sai wannan bakin hankakan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗa, ya ce ƙarya ne, duk wanda yake nuna ɗa'ifanci a cikin ku to ya sani ba akan addini na yake ba. Da haka Alqur'ani ya gaya mana ƙarara, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi wani a gurin Allah shine wanda yafi wani tsoron Allah. In mutumin Nijar ya fi ɗan Najeriya tsoron Allah, to ya fi ɗan Najeriya komai da komai. In ɗan Najeriya ya fi ɗan Nijar tsoron Allah, ya fi ɗan Nijar komai da komai. Abin da ake so kawai tsoron Allah, da shi ake gane mutane, da shi ake bambance mutane. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwallah. Babu bambanci tsakanin baƙar fata ko kuma ba ajame wanda ba Balarabe ba da Balarabe, manzo Allah ya ce sai da tsoron Allah. Da tsoron Allah kawai ake fin wani. Amma ka fito ka dirawa mutanen Nijar da suka maka me dan sun ce ka fito a yi muƙabala? In gaskiya ne kana jin zafi, baka son a fito a ce a yi muƙabala, daga yau mu ji bakin ka shiru, kar mu ƙara fitowa za mu yi magana akan Ibnu Taymiya mu ji katanka. Amma in ka yadda ka tanka, in ka yadda ka tanka, to wannan ka riga ka bayyana kanka, ka fito da kanka, kuma dole a ce maka ka zo a yi muƙabala. Wannan shine maganan da ake yi, magana ce ta tsakani da Allah. Da haka ina ba amfani da wannan dama, ina ba wa 'yan uwanmu musulmai 'yan ƙasar Nijar haƙuri, kar su ɗauki wai cewa 'yan Najeriya ne suke da irin wannan halin. Wannan hali ne na wauta. Kuma idan sun lura su ji bayanan shi Dr. Jaki daga baya da yayi, Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke musu, ya rama musu. Shi da ya fito ya zage su, shi ya fito ya karyata kansa. Kuma wallahi tallahi maganan da yake cewa wai shi ba da'ifanci bane, ba bangaranci bane, wallahi tallahi ƙarya ne. Na rantse da Allah yayi wannan maganan dan ya ci mutuncin Nijar ne. In ba haka ba, an ce za a baka saifa miliyan 2, me ya kamata ka ce? Nijar ce matalauciyan ƙasa, a ɗauki saifa miliyan 2 a je a bata. Nijar ce matalauciyar ƙasa, ka ce kuma ba zagi kake yi ba. Amma kun ga da yake Allah mai sakayya ne, sai Allah ya matse muku shi da bakinsa, sai gashi ya fito, mama na mata auri yan Nijar, ina da kanwa yan Nijar. Oh, ka san da haka kake kiransu matalautan ƙasa, matsiyata? Na yi karatu shekara ɗaya a wajen, ka san da haka? Ina da yan uwa a wajen. Duka wannan sai yana neman ya canza topic din, ya nuna wai shi ba zagi yayi ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati, zagi ne, zagi ne. Kuma malami, in dai malami, ko da yake kai ba za a kira ka malami ba, Dr. Jaki, kai haƙuri, bi kulli saraha kai ba malami bane, jahili ne kai number 1 fituk a sahun jahilai. Jahili ne kai number 1 fituk a sahun jahilai. Dan mun ba jahili ba, zai nuna wannan ɗaifiyancin da bangaranci? Kuma abin da yake gwada haka shine, yan uwa, wato akwai abin da ya kamata ku sani, musamman mutanen mu na Najeriya su fahimta akan abin da ya shafi ƙasar Nijar, wanda da dama in ba ka je ka yi mu'amala da su ba, mutanen mu ba su sani ba. Akwai abubuwa na alkhairai wanda su suna da shi wanda mu a nan Najeriya ma bamu da shi. Misali, zaka iya samu batun yanzu dan Najeriya ko a ina yake, ko a cikin Abuja kake, ka san akwai ɗauke wuta, akwai ɗauke ruwa, amma ƙasar Nijar ba su san wannan matsalan ba. Dan Najeriya yawancin mu bamu saba bin doka yanda ya kamata ba. Yan Nijar sun saba bin doka. Hatta batun da ake ganin mutanen Nijar suna zuwa nan Najeriya, kaga ana sayar da nama ko suna sayar da nama, suna sayar da gashin nama. Can nama abincin talaka ne, ba abincin mai kuɗi ba, kowa da kowa ci yake yi. Kuma wallahi shi wannan Dr. Jakin, na rantse da Allah, a Nijar inda za a iya samun mutum ɗaya da zai yi kuɗin anguwansu da zuriyansu gaba ɗaya duka ya saye su, bai san ya saye su ba, ya sa aljihu kuma ya batar da su, bai san ya saye su ba. Amma kaga da yake balidi ne, bai sani ba, sai ya zo yana aibata mutane akan mimbari ranar Juma'a da sunan kana koyar da musulmai, ka koyar da mutane ɗa'ifanci, ka kira sunan wata ƙasa, ka kira sunan mutane, ka zage su. In ka zage su kuma ya zama da cewa har jama'an ka su dinga dariya. Saboda Allah, Dr. Jaki, To wannan abin da ya jawo maganan wanda za ku ji ga wasu 'yan Nijar waɗanda ba ma 'yan ɗariƙa ba ne sun fusata, sun yi jawabi a kai, wanda nake so 'yan uwa ku saurara ku ji ga abin da 'yan mutanen Nijar ɗin suke faɗa, gashi.
Ita ce wadda ta wannan malami na Bauchi wanda ake cewa Abdulaziz Dutsen Tanshi. To wannan malami kai kuma sai ka fito. Muƙabala ce ake tsakanin ɗan ɗariƙa, ina gani, da ɗan izala. To akwai wani matashin malami na ɗan ɗariƙa wanda yake a nan Bauchi. To shi wannan malami shi ne ɗan ƙalubalanci ko ɗan izala ne ko da wani akwai wani ɗan Ghana malami wanda da suka so ɗan nabi muƙabala. To daga baya kuma sai aka samu cikas. Malamin sai ya fasa wannan muƙabala. To da ya fasa wannan muƙabala, to kuma har yanzu ne sai waɗansu daga cikin ƴan ɗariƙa suke neman shi wannan malamin Dr. Abdulaziz ya fito a yi muƙabala da shi, tunda iya cikin waɗanda suka tattauta musu harshe. Tunda a nan gari guda suke duka a Bauchi suke, shi Malam Ibrahim tunda yana ga ɗan Bauchi ne duka ya sani don nan suke. To wannan shi ne sai wani ɗan Nijar daga Cote d'Ivoire, Ivory Coast, sai ya ce to ya sa miliyan guda 2 in hakki Malam Abdulaziz Dutsen Tanshi zai yarda ya zo ya zamana a yi muƙabala da shi da wannan malami wanda yake Bauchi, matashi malamin wannan. To yanzu a lokacin nan shi Shaka Abdulaziz sai ya hau gari ko fara aibata Nijar ɗin ma gaba ɗaya, sai ya ce wani ɗan Nijar ya turo mini ko ya ce ina amshi miliyan guda 2 in zo in zama in yi muƙabala da wani yaro a nan wanda bai kai ya ambata sunansa ba.
To kun ji?
To wannan shine sai ce to shawarar da zai bashi shine tunda Nijar matalauciyar ƙasa ce, ɗauki wannan miliyan 2 kin shi ko musamman ɗan Nijar su suke da buƙata wannan miliyan 2 kin, ba shi ba, su wadatacce ne, ɗan Nijeriya wadatacce ne. To kaga abin da yasa su ɗan Nijar suka fusata a game da shi wannan malami. To duka ala kulli halin, in waɗannan ɗan TikTok yara ne biya waɗansu wanda ba su san ciwon kansu ba ne ke hawa TikTok da sauransu, ko waɗansu waɗanda ba su da ilimi na addini ko na boko, in sun hau sun yi waɗannan ababen nasu duka, wannan ba wani abu ba ne na ciwo. Ɗan Nijar biya ne ba su damu da wannan matsalar tsakanin Nijar da Najeriya, kamar yadda Fuad ka faɗi, abin mamaki ne. Ba ma wanda zai taɓa ma tsammanin irin wannan abubuwa za su faru tsakanin Nijar da Najeriya. Hasana da Husaini ne. Nijar da Najeriya da suna wani rikicin su, gara ma kawai irin wannan aka war da kai. Ɗan uwan juna ne, in ba mulkin mallaka da ya zo tura ba da zaka taɓa bambanta wanda yake ɗan arewa ne da wanda yake Nijar. Babu wani bambanci tsakanin a tarihance in ka ɗauka dukansu Nijar da Nijeriya usulin su ɗaya tak, babu wani. Tura mulkin mallaka ne da suka zo suka raba ba, suka ga yadda za su yi dabara don su mallake mu gaba ɗayan mu, suka raba inda Hausawan suke da yawa tsakanin Nijar da Nijeriya, suka ciccira su wurare daban-daban don kan zai zame musu wani abu wanda zai zama musu cikas a nan gaba. To ka gani, wanda ya kamata duka mu san tarihi, wanda yawa duka sun san tarihi, wanda ba mumbarin tarihi ba ne yake.
Haka ne.
To wannan shine shi malami abin da ya fito ya aibata ƴan Nijar, to shi ya musu ciwo inda jahili ne. To kai da sunan malamtaka a mumbari kuma da yake faɗin wannan, mutane yawa wanda ke cikin masallacin nashi suna dariya, shi ma iya dariya da usulubin da ya ɗauka yayi bayani.
Gaskiya ne.
Ai kamar wancan matsalar da ta faru tsakanin ita yarinyar da ka kare ita da ita Ishaq, a lokacin na ai ka kare ta, inda Allah ya ce duk abin da za ku yi, ku yi adalci a cikin maganganu.
Haka ne.
Kowane irin mutum ne, ko bakka san shi, ka mishi adalci. Nafisa a lokacin da ta fito da sai daidai, ai ka kare ta kwadi. Kuma a yanzu ma ni kaina ba kuma ta ba nake yi.
Gaskiya ne.
Kamar magana ita da ta fito da fari ta zo da sunan gyara. To da kika zo da sunan gyara sai ki tsaya a nan, tunda Nijar da Nijeriya duka ɗaya ne. Inda ta yi nazari ta yi wayo sai ta ce muna ta ƙara ba da haƙuri ɗan Nijar saboda ciwo abin da aka ce ɗan matan Nijar karuwa.
To
Haka ba duk zagin da za ku yi mu muka ɗauka tun da ɗan Nijeriya ta fara. Tunda da wuya ka ga ɗan Nijar ya fito da farko ya aibata ɗan Nijeriya, ya san da shi da ɗan Nijeriya ɗaya. Da wuya za ka ga ɗan Nijar Bahaushe ya fito da ɗan Nijeriya. A duk inda ɗan Nijar yake ɗan Nijeriya ba a nan ƙasashen ba a bambanta su.
Gaskiya ne.
Yanzu ni ko na ce I'm from Niger, sai ce Nigeria, sai ce yes, I'm from Nigeria. Babu wani bambanci. Nijar da Nigeria ɗaya ne. Yadda dama ta ba da za ni tarihi a nan insha Allah, daga asalin Hausa, daga asalin Kanem Borno da sauransu, daga yadda Hausa mu fito gaba ɗin. To wannan maganar ta malamin ita ta ma ɗin Nijar ce. Kuma dama ba sau ɗaya ba, akwai wata ran sun samu matsala da shi da ɗan ɗariƙa na Bauchi, ina gani ya zagi Ɗahir Bauchi. Kaga Ɗahir Bauchi, ni ba ni jin daɗi a ce na da tsoho kamar Ɗahir Bauchi kai ka fito ka zage shi, duk ka gani ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma adalci a komai za ka yi adalci in za ka yi. Eh, to wannan kaga.
To ‘yan uwa, kun ji wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kuma wannan zagin da wannan shi Dr. Jaki ya yi wa mutanen Nijar ba shi ne zagi na farko ba, ya fito ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yake ce masa a shi buzu ne, shi kaza ne, wanda kyau da Allah ya mai ne da haske da Allah ya mai kake ganin sa kake cewa kaman buzu, saboda kai kaga fuskar ka tayi mugun baki, ka fito a wani irin halitta mara kyan gani. Wannan abin shine abin da ya daga maka hankali, kake ɗauka dan wani buzu ne ko a halitta ce ta Allah, kyan halitta ne da hasken la ilaha illallah. Kai kuma wannan shegiyar baka fuskar taka kaman duhu dulum, wanda kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kin alal baiti ya narka ta tayi baki, Ta yi baki, ta yi baki kirin. Abin takaici ne mu kalli irin wannan fiskan naka mu ce daga Najeriya kake, Dr. Jaki. Dr. Jaki, da haka za ku gan shi ma yana magana a firgice, kazami, kai ba a tace ba, ya sa wata hula kodaddiya da wani jallabiya, ko links babu a hannun jallabiyan, haka hannun a bubuɗe, kazami kawai, wanda in ka gan shi ko tarbiyyar tsafta ba za ka ɗauka daga gare shi ba. Ballantana a ce ga muni, ga munin hali, ga muni, ga munin hali, Dr. Jaki, ga muni, ga munin hali. Haka Allah ya yi shi tabaraka wa ta'ala. Amma kun ga yake zagin shi da Usman Bauchi da cewa ai shi ma kaza kaza ne, kaza kaza ne, wai sai ya zo kuma yake fakewa da ƙarya. Ah, to ai manzo Allah, in na ce manzo Allah ba Quraishi ne, yanzu wannan na zage shi, ƙarya kake yi. Urfin billahi allazi la ilaha illa wa kai ne dan ka ci mutuncin mutanen Nijar. Ashe kai ma lumbu kake boyewa, uwar mutum ita ma ta yi aure a Nijar. Yawwa, kaga Nijar sun zama maka alkhairi, sun zama maka ruwan dankwai, ka kishan su a sama, ka gangaro ƙasa ka sha, ka zage su, uwa kuma ta yi aure a can. Ya za ka yi, Dr. Jaki? Ya za ka yi, Dr. Jaki? Ya za ka yi, Dr. Jaki? Don haka mutanen Nijar, muna ba ku haƙuri, ku fahimta mu wallahi billahi lazi la in an gan ku ko kamanni, in ba mutum ya ce wannan dan Nijar ne dan Najeriya ba, ba bambancewa, kamanni iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. Kuma in gaskiya ne, in ba ku duba alakan kowane malami da ma celebrities da kowa, za ku ga kowa yana alaka da Nijar. Yanzu ba malaman su ba ne kullum zaka ga sun baza mota sun tafi Nijar din cikin wa'azi? Sun san me suke zuwa su je su samu a can Nijar din. Me yasa ba sa yin wa'azin sosai a sauran ƙasashen Afirka kamar yadda suke zuwa Nijar? Saboda sun san mutanen Nijar suna kyautata musu, suna mutunta su da sauransu. To yanzu kuma Dr. Jaki yana nema ya barar musu da kwanan cin tuwansu a hannun mutanen Nijar. Ya fito ya fara magana da da'ifiyanci da bangaranci, wanda har naji yana maganan Fuad Mai Kibla FM, wanda Fuad Mai Kibla FM ba mu tare da shi to some extent, amma kuma ba daidai ba ne kawai dan ya maka abu ka fito kana Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka, ya je ya ɗauko hoto na manzo Allah ya tsine wa masu yin hoto. Ashe duk malaman salafawan duniya yanzu tsinannu ne. Duk malaman salafawan duniya, har kai tsinanne ne, saboda dai duk tsiya wannan bidiyon da kake. Yan Nijar tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, yan Najeriya sun fi yan Nijar, amma abin da tsoron Allah yake bambancewa. In dan Nijar ya fika tsoron Allah ya fika, in dan Najeriya ya fika tsoron Allah ya fika. Wannan shine maganan da muke yi. Kar maganan Dr. Jaki ta daga muku hankali, kar maganan Dr. Jaki ta daga muku hankali. Muna bada haƙuri, muna bada haƙuri, muna bada haƙuri. Kuma daga ƙarshe nake so zan yi amfani da wannan daman. Lallai lallai batun muƙabala da Wahabiyawa tana nan, batun muƙabala da Wahabiyawa tana nan. Wahabiya sai kun fito an yi muƙabala, malaman ku wallahi sai kun fito. In ba ku fito ba kuma wannan ya gwada gazawanku, ya gwada raunin ku. Ku daina zuwa muna karatu kuna sa baki, ba za ku iya taron wannan abin ba. Yawa, a ga yaro kaza, ga yaro, ba yaro da zamu zauna da shi wanda yake da mabiya ta yanda in na zarge ka na zargo har mabiyanka, kai zan zauna da kai. Ba ku je ku turo yaran da ba su san ciwon kansu ba ta yanda in an bige su shikenan ku kuna tsaye su aka bige. Ba wannan zancen. Ku da kuke sa baki, Dr. Jaki, da kake yin huɗu ba akan mu, kake zagin mu, kake zagin iyayen mu. Alhamdulillah, mu iyayen mu an san mu, an san su suwaye, an san darajar su, ka san su. Amma mu har yau ba nema muke ma ko da uban kan ba wani ba ne ka bayyana mana shi mu san waye shi, har yanzu baka bayyana shi ba, Dr. Jaki. To wannan abin da Dr. Jaki kai, ka ji kunya, kuma ka nuna baka koyi da tarbiyyan addinin musulunci, baka koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tsoron, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga jahilci irin na Dr. Jaki. Allah ya kare al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ne, bamu da wani bambanci. Dan haka jakancin Dr. Jaki ya tsaya a iyakansa. Mutanen mu na Nijar, kar ku ɗauka cewa haka muke, ba haka muke ba. Wallahi muna kallon ku ƴan uwa musulmai, uwa ɗaya uba ɗaya, haka muke kallon ku. Allah ya datar da mu. Kuma batun muƙabala tana nan. In ma ya ce da gaske yake yi, raina ƙasar Nijar ne yasa ya gaya musu haka, to ai ga wasu daga America sun bugo sun ce za su bada $5,000. Dr. Jaki, ka fito, dala 5,000 fito. Wani ma ya ƙara bugowa ya ce zai bada $20,000, zai bada dala 20,000. Dr. Jaki, fito, fito dan Allah. In kuma ka san ba za ka fito ba, ba za ka iya fitowa ba, to kai shiru ka kama bakinka. In mun yi magana, kar ka ƙara magana daga yau, kar ka ƙara fitowa muna magana kana magana. Kai shiru kawai, kai ta kunsan bakin ciki. Muna ɗebo maka mushirikanci da ta'addanci da yake cikin littattafan Ibn Taymiyyah, kana gani, kana ji kuma kana guri, domin dai duniya suna ganewa. Yawa, domin duniya suna ganewa, duniya sun gane Ibn Taymiyyah bakin mujassimi ne, bautan gunki ya zo ya koya muku. Wallahi duk wanda yake bautawa Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda yake bautawa Allah tabaraka wa ta'ala da sifan da Ibn Taymiyyah ya koya mai bautan Allah, wallahi tallahi bautan gunki yake. Wannan ko shakka babu, ka cire wai. Wallahi Allah yana sakuwa daga sama fu, Allah yana tashi kamar tsuntsuwa su, haka fa jama'a, haka fa a littafinsa. Allah yana juyawa kan kujera yana kikiu kikiu, har yana yi wa mala'ikun da suke zaune akan kujeran nauyi. In ran Allah ya ɓaci, su ji Allah ya musu nauyi. In sun fara tasbihi, sai su ji Allah tabaraka wa ta'ala ya rage nauyi.
Mala'iku ne suke ɗauke da Allah tabaraka wa ta'ala, wani mai kan angulu, wani mai kan mutum, wani mai kan zaki. A'a, bunsiraye ne suke ɗauke da Allah akan al'arshi. A'a, Allah baya kan al'arshi. A'a, Allah yana kan kursiyu ne. A'a, kursiyu gurin kafafun Allah ne. Masu bautan gunki kawai. Kuna bautan gunki, ana nuna muku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su guje ku, kuna daɗa batar da al'umma manzon Allah. Kuma duk ran da ka ji basalafe ya ce maka wai zai haɗa ka da salafu, ƙarya ne. Salafin kenan Ibnu Taymiyya. Ba billahi allazi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, Ibnu Taymiyya ya faɗa abu, wallahi na Ibnu Taymiyya suke ɗauka. Ba su ɗaukan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ɗaukan annabi, sai su wurgar da annabi su ɗauki Ibnu Taymiyya. Da ga sun ce maka salaf, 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 abinda suke nufi da salaf Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, abinda suke nufi kenan. Karka rage, karka ƙara, wallahi karka rage, karka ƙara. Da haka wannan altir da abin da ya shafi salafiya da salafiyanci. Dr. Jaki, ka fito, yawa, ka fito, ba kwana-kwana za ka yi ba, ka riga ka yi bullet, ka zagi 'yan Nijar. Ka fito ka ba su haƙuri, ka tuba wa Allah. Musulunci bai san ɗa'ifanci ba, musulunci bai san ɓangaranci ba. Dr. Jaki, ka fito ka nemi gafaran Allah, ka fito ka nemi gafaran Allah, kuma ka fito a yi muƙabala. Muƙabala tana nan. In dan kuɗi kake yi, ga dan uwa daga Nijar ya sa maka saifa miliyan 2, ga daga America an sa maka $5000, ga daga Najeriya an sa maka $20,000. Ka fito, ka fito. Amma in ka san ba ka fito ba, to kar mu ƙara jin bakinka. Ka ja baki kai shiru, duk abin da ka ji ka ja baki kai shiru. Mahaukaci mara tarbiyya. Allah ya gyara mana, Allah ya raba mu da son zuciya irin na wahabiyanci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.